Harajin Sarki kashi na 10. Cire wayar aka yi a kunnenta, ta ɗago idanunta da suke tsiyayar da hawaye, ta sauke su bisa Sultan da ke tsaye a gabanta. Fuskarsa a ɗaure, babu wata alama da ke nuna ya taɓa dariya a rayuwarsa. Zama ya yi a gefenta, ya kamo hannunta ya haɗe da nasa, ya ɗora ɗayan a fuskarta yana share mata hawayenta. Lumshe idanu yana share wasu suna fitowa. Ajiyar zuciya ta ji ya sauke, ya buɗe baki kamar zai yi magana, sai kuma ya yi shiru kawai ya zuba mata idanu. Mamakin dalilin kukan nata yake yi, me yake saka ta kuka ita kuma? Ko dai da gaske ba ta son nasu kamar yadda ta faɗa? Ƙirjinsa ne ya buga, idan haka ne tabbas akwai matsala. Rayuwarsu da za su yi, gashi shi kuma ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba. Yanzu me ma yake jin za su fara rayuwa? Ko jiya ta ƙorace masa ya shiga damuwa. Ya so zuwa gare ta, da ƙyar ya taushi kansa ya haƙura, amma a galabaice yake. Da wannan ya sake buɗe bakinsa ya ce, "Me kike wa kuka?" Tashi ta yi za ta bar masa gurin, ya damƙi hannunta ya ce, "Ba a tafiya daga inda nake sai na ba da umarni. Shekaran jiya kin fita a turaka ba tare da amincewa ta ba, yanzu kina nufin tafiya ki bar ni? To ki yi maza ki bari kuma ki nutsu yadda Jadda ta tsanar da ke, ni mijinki ne ba abokin wasan ki ba. Ana min biyayya ne fiye da yadda ake wa sauran mazan duniya biyayya. Sama, kar na kama ki da sake tashi ki bar inda nake. Ni kulawa ake da ni fiye da jariri. Duk sauran mata na da haka suke shan wahala ta. Idan kika yarda kika sallama min, komai zan rayu da ke da tausayi da jin ƙai. Idan kika ce za ki zama bijirarre a gare ni, ni ma zan bijire miki. Gashi kuma ke ɗin ke ce mahaɗina, babu rabuwa sai mutuwa." Kukan da take yi ta ƙara wa sauti, ya janyo ta jikinsa, ya shigar da ita cikin ƙirjinsa yana ƙara matse ta a cikin jikinsa. Ya ce, "Ina son kulawa Lalla Samha, tsananin buƙatar kusanci." Cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan iya ba Sultan, ka ji ƙaina ka tausaya min, har yanzu gurin ciwo yake yi." Ɗago fuskar ta yayi, ya ɗora harshensa a kuncinta, ya zarme da shi bakinta, ya fara kissing ɗinta yana shafa bayanta. Wani irin making love yake yi da ita mai tsayawa a rai. Hankalinta ta rinƙa sauke ajiyar zuciya a hankali, tana jin yadda ya ɗaga ta ya kwantar da ita flat yana tana kallon Moroccan POP na ɗakin. Ya ja zip ɗin rigar ta yayi ƙasa da shi, asalin farar fatar ta da kyawawan breast ɗinta suka bayyana. Tuni Sultan ya nemi nutsuwarsa ya rasa, bai san sanda ya damƙi breast nata da ƙarfi ba. Ta saki ƙara saboda azabar da ta ji. Kafin ta dawo hayyacinta, ya ɗora bakinsa saman boobs ɗin nata, ya fara sucking nasu da wani irin yanayi mai fidda hayyaci. Yadda yake shafa gaɓɓanta da wata sahihiyar nutsuwa ya sa ta gaba ɗaya ta nemi damuwarta ta rasa. Sosai take jin saƙon nasa yana shigarta. Ba tare da ta san me ke faruwa ba, ta fara maida masa raddin abin da yake yi mata. Tana shafa shi tana tura hannunta cikin wandon kaftan ɗin jikinsa, tana shafa mazaunansa zuwa cinyoyinsa. Yana wani irin numfashi da yake nuna tsantsar shigar da saƙon yake yi masa. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa sanin haka ake sarrafa namiji ba sai a kanta. Hasali ma shi bai iya sarrafa mace ba sai a kanta. Saƙon yake zuwar masa. Wata 'yar siririyar ƙara ya saki lokacin da ya ji bular saman kaciyarsa ta ɗora harshensa a kai. Ya ƙanƙame ta yana jin wani spark a cikin jininsa. Jikinsa yana ƙara ɗaukar rawa, ita kuma tana ƙara danna harshenta cikin bular tana murza twins nasa tare da shafa bayan gwiwar ƙafarsa. Tuni ta gama susuta shi, ta gama rikita rikitacce, babu abin da yake yi sai nishi yana murza nononta da hannunsa yana wani gantsarewa saboda masifar daɗin da yake neman tafiyar da ruhinsa. Tun yana jurewa bai san sanda ya fara ihun daɗi yana roƙonta ta bar shi ba. Faɗi yake yi, "Samha, zan, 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 oh jama'a, daɗi zai kashe." Wani ihu ya saki lokacin da ta haɗe bakinta ta matse dick ɗin nasa a cikin bakinta tana zuƙo ruwan cikin bakinta. Bai san sanda explode ya ƙwace masa ba, ya fara antaya mata a bakinta. Ta kuwa gintsa bakin nata ta ƙi shanyewa sai da ya gama shure-shuren nasa ya tsiyaye mata, ita kuma ta yo sama ta kama bakinsa ta juye masa abinsa ta kuma haɗa bakin nasu yanda ba zai iya zubarwa ba. A haka ya haɗiye abinsa ya janye, idanunsa sun kaɗa sun yi ja kuma sun ƙanƙance. Ya ɗago ta ya sanya breast ɗinta a bakinsa tare da tura hannunsa cikin wandonta ya fara shafa clit ɗinta, ya sa shi tsakiyar yatsunsa yana murzawa.
Da wani gigitaccen yanayi Sama ta saki wani irin ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya, tana jin yadda duk jikinta ya mutu maris, cikin gabanta kuwa sai wani zumzum yake mata. Wani irin abu da ba taɓa ji ba, ba taɓa fuskanci me ke faruwa ba, sai ta je na lasarta. Ta rintsa idanunta tana jin yadda harshen Sultan ke lasar clit nata zuwa vaginal lips nata. Yana buɗawa yana sanya harshensa yana lasar wannan tsokar ta ciki. Wani irin tsutsar jiki yake, ita ma tana yi. Bai cire bakinsa ba sai da ya ji ta tura hannunsa cikin sumar kansa tana nishi. Jikinta na rawa tana kiran sunansa, ta sakar masa sperm ɗinta mai garɗi ya lashe tsaf. Ta fara sauke ajiyar zuciya, tunaninta yana bata tunda ya gamsu ta gamsu kamata ya yi su yi bacci, ashe wasa farin girki. Ji ta yi ya sake turmutsa hannunsa harshensa cikin vagina nata yana wani karkaɗawa da ƙyar, yana jin zugin yadda yake shigar da harshen nasa cikin gabanta. Ya samu ya buɗe 'yar ƙofar da ya samar shekaran jiya, ya ci gaba da wasa da harshensa a gurin. Sun ɗauki lokaci, duk ta fara gajiya, ta yi laushi, shi kuwa kamar ƙarmi aka ƙara masa, sai da ya tabbatar da ta ƙara kamuwa, ta jiƙe ruwanta har ɗiga yake yi. Sannan ya haura samanta, ya ɗaɗɗaga ƙafafuwanta sama, ya kama hamshakiyar sandarsa ya danna a hankali, tsaf kuwa ta dawo hayyacinta tana ƙoƙarin zubar da shi ta miƙe. Ya haye samanta, ya sakar mata nauyinsa, ya danna dick ɗinsa da ƙarfi. Habawa, ai bata san sanda ta saki wani ihu da ya amsa duk gidan ba. Nan da nan ko masu tsaron lafiyar da ya sanya mata suka nufo sashen ciki, suka shigo, suka iso ƙofar ɗakin da nan suke jiyo ihunta tana kiran sunan Sultan tana neman taimako. Cak suka tsaya suna kallon kallo, kowa ya fara zamewa yana komawa kan aikinsa, domin wani dukan ya fi gaban kuka, sai dai zara idanu. Haka Samha ta ƙari ihunta da kukanta, da ya ji za ta kashe masa zuciya, sai ya haɗe bakinsa ya ci gaba da buga mata gwatso. Yana ihu yana zuba mata alƙawarruka tare da caccakar ta crazy, ai kuwa dole da wuya suka sa ta sumewa. Kusan awa ɗaya ta yi a sume sannan ta dawo hayyacinta, ta ji shi har lokacin a kanta, ya yi mata luf, dick ɗinsa yana tsaye kyam a cikin jikinta, ta fashe da kuka da sumar da ta yi ta raba ta da shi, ta ce, "Na shiga uku Sultan, ka cire, fitsari nake ji." Buɗe idanunsa ya yi da suka canza launi zuwa wani kalar blue, ƙwayar idanunsa ta yi ash, ya buɗe bakinsa a hankali ya ce, "Ba fitsari ba ne." Sake fashe mishi da kuka mai gunji ta ce, "Allah fa na ce maka, da gaske marata ta ƙulle, ciwo take yi." Turmutsa hannunsa ya cikin sumarta, shi ma ya ce, "Ki yi a nan." Daga haka ya wani ja dick ɗinsa, ta ɗauke numfashi saboda azaba. Yana ji ya kuma maidawa ya ci gaba da ƙwaƙularta. Wannan rana dai ta ɗanɗana kuɗarta, ya yi sex ya kai na 3 hours da ita, sannan ya samu ya release ya ƙanƙame ta. Daɗinta yana ratsa mai cikin ƙwaƙwalwa, zuciyarta na karɓar irin saƙon game da likitar tasa. Da wannan ya koma ya kwanta yana shafa mararsa yana kallonta yana ayyana abubuwa da yawa a ransa. Yanzu wai dama ita ce kenan mahaɗinsa, ita ce ya jima yana jira, ita ce maganin damuwarsa ta shekara kusan 3. Tabbas dole ya ƙara mata matsayi a wannan masarauta, dole ya bata kariya. Da wannan tunani bacci ya ɗauke shi sosai, baccin da tun da ya yi aure bai taɓa yin irinsa ba. Sai sanyin asubahi ya yi wanka ya tashe shi. Sai yanzu ya tuna ashe su ma ta yi tun karansu na biyu, shine bata farfaɗo ba har yanzu. Tashin ta yayi da ruwa, tana tashi ta gansa ta zabura za ta fita a guje. Ya cafko ta, "Kina gudu na akan me?" Ture shi ta yi tana kuka tana jin zugi da raɗaɗi a gabanta ta ce, "Don Allah ka bar ni." Rufe mata baki yayi ya ce, "Ki tashi ki yi wanka ki yi sallah." Yana fita tana tashi tana dafa bango ta shiga bathroom ta yi wanka da ƙyar ta ɗan ɗumama jikinta ta fito. Tana tattalewa ta ɗauki riga ta sa ta yi rolling mayafin ta yi sallah. Ta zame ta kwanta a gurin tana buɗe ƙafafunta saboda zugin raɗaɗin azabar da yake yi mata. Shigowar Basra ce ta tashi hankalinta da ta sanar da ita Sultan na neman ta. Ta ɗago da sauri idanunta na tsiyayar da ruwa ta ce, "Wallahi ba zan iya doguwar tafiya ba Basra, ni kaɗai na san me nake ji." Da mamaki Basra ta kalle ta ta ce, "Ba zan iya zuwa na faɗa masa haka ba ranki ya daɗe, ɗaurewa za ki yi ki tashi mu je." Ba ta da yanda za ta yi, haka ta tashi tana dafa bango. Basra ta riƙe ta suka nufi sashen Sultan. Tun daga bakin ƙofa ciki sama cikin Samha ya karta Ta turje, ƙirjinta na bugawa, ta kalli Basra, ita ma ta kalle ta, kawai sai ta saka kuka. Ta ba Basra dariya da kuma tausayi, ta dafa ta ta ce, "Me kike yi wa kuka, likita? Ke ɗin jaruma ce da ba a taɓa yin irinta a wannan gida ba. Kina gani fa Sultan ya shige ki, yayi abin da zai yi. Ni da shi yake faɗa min ke ɗin daɗinki daban ne. Ko kafin harijancinsa ya ta'azzara bai taɓa cin mace ya yi explode ƙasa da awa ɗaya ba sai a kanki. To me zai tsorata ki tunda kika amince kika bashi kanki? Kin ga zaki iya ne." Kukanta ta ƙara wa ƙarfi ta ce, "Ba ni na bashi damar ba, shi ya ba kanshi. Don Allah ku taimake ni na bar masa gidansa, wallahi ba zan iya ba." Basra na shirin magana aka buɗe babbar ƙofar. Wata mata ce da Samha bata san wace ce ba. A suma aka shiga da ita ɓangaren dubawa. Sai kuma wayar hannun Basra ta ɗauki ruri, ta duba da sauri tare da ɗagawa ta ce, "Ranka shi daɗe, ga mu nan." Jan hannun Samha ta yi, tana kuka tana turjewa tana komai, ta tura ta ɗakin ta kulle. Ta ɗago kanta, gabanta ya faɗi ganin shi tsaye jikin mirror. Ya juya wa ƙofar baya, babu komai a jikinsa. Ta zabura ta miƙe, shi ma ya nufo ta. Yana sa tissue yana goge gabansa. Suka fara zagaye ɗakin, tana kuka tana girgiza masa kai. Ya dafa kansa ya tare da danna ƙofar key. Ya kwanta bisa gadon, fuskar nan kamar hadari, ya buɗe baki cikin kakkaushin murya ya ce, "Ki cire komai na jikinki ki zo ki bani kulawa. Gabanki nake so na ci a safiyar nan. Na kasa gamsuwa." Cikin kuka ta buɗe baki ta ce, "Ba zan iya ba, Sultan." Wani mugun kallo ya watsa mata. Nan da nan ta cika da tsananin tsoronsa da tausayin kanta, amma gardama tana ta yin abin da ya ce. Cikin ganin wankin hula na neman kai sa dare ya sa shi nuna ta da hannunsa. Take wata iska mai ƙarfi ta zo ta zuƙo masa ita, ta isa gare shi. Wannan iskar ita ta tuɓe ta tik ta faɗa kansa. Ya yi maza ya ɗaga ta, ya yi mata goho, ya tura hannunsa cikin gabanta. Ta ja wani irin kuka mai gunjin azaba. Bai bari ta dire ba, ya kama mandiyarsa ya saita a vagina ɗinta. Ya danna da sauri, ta kuwa shiɗe saboda azabar da ta ratsa ruhinta. Gashi shi mai shiga ba ga Gashi shi bai shiga ba, shi bai ƙyale ta ba, sai ƙara gurzarta yake yi, yana gogawa yana dannawa. Ita kuwa duk ta susuce ta ruɗe, wuyar bata da misali. Cikin sa'a ya danna da ƙarfi ya shiga. A wahale suka saki ihu tare, ita na azaba da masifa, shi kuma na masifar daɗi da wani ɗumi da ya ratsa wutsiyarsa. Yake fara zuba mata aiki, ya riƙe ƙugunta ƙam. Duk lokacin da ya danna sai ta ji wata azaba ta ratsa ta, shi kuwa ji yake kamar mayan ƙarfe na maƙale masa. Haka ya ci gaba da making love da ita, tana kuka tana dojewa, shi kuma yana ƙara masa ƙaimi. Tun tana ganin kamar za ta samu mafita har ta amince ita ma Sultan so yake ya kashe ta ya huta. Tun tana tsammanin zai bar ta har ta sallama yanda yake cinta da dukkan ƙarfinsa, yana danna dick ɗinsa cikin jikinta. Ya mugun ɗaga mata hankali. Tabbas duk halittar macen da bata kasance roba ba, Sultan sai ya ci mutuncin gabanta, domin da dukkan ƙarfinsa yake sex. Tun 8:30 na safe tana tsammanin samun kanta, bata samu ba sai a duniyar mutuwa wajejen 2 saura. Ya ga dai da gaske yau ba zai release ɗin ba ne, kawai ya bar dick ɗinsa a cikinta. Ya kwanta luf, zuciyarsa na masa zugi. Shi kam wannan abin tsoro yake basa. Me yasa kwana biyu yake release, yau kuma ya gagare shi? Shafa gashinta ya rinƙa yi, wasu hawaye da bai san da su ba suka zubo masa. Ya ji sanda take cewa a taimaka mata ta bar masa gidansa. Yanzu ita ma barinsa za ta yi kenan. To masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa ta hanyar yi mana like, subscribe da sharing zuwa groups groups ɗin.